A gwiwa ba, aka tattauna, aka duba wannan bawan Allah ya cancanta da a naɗa shi ko bai cancanta ba. Aka duba aka gani kuma aka tabbatar ya cancanta. To dambe ne al'ada ne na Bahaushe, wanda kowa don ya san dambe ya san dambe al'ada ne na Bahaushe. Dukkan mutane sun tattaru sun tattauna, wanda suke da haƙƙi a wannan al'ada na wannan dambe suka ga wannan bawan Allah ya cancanta da a naɗa shi. Mai gidan wasa ya sanar da mai martaba Sarkin Karo zuwa gwamna, duka kuma sun yadda sun amince. Da umarninsu da yaddansu aka ba ma Sarkin Hausawa izini da ya naɗa shi sarkin dambe na Najeriya gaba ɗaya. Shi kuma Sarkin Hausawa da yaddansa da umarninsa ya ba mu iko da dama a cikin mu da fadawansa da hakimansa akan lalle mu naɗa wannan bawan Allah a sarkin 'yan dambe na Najeriya gaba ɗaya. Kuma ga shi Allah ya sa mun naɗa shi sarkin dambe na Najeriya gabaki ɗaya. To ba wai naɗa shi shine damuwa ba. Sarki bayan ya naɗa shi ya ja mana hankali, ya ba mu aika saƙo don mu zo mu isar muku ku 'yan dambe da masu gidajen dambe da mawaƙan gidan dambe da dukkan al'umma da suke zuwa kallon dambe. Su sani lalle daga yau wannan bawan Allah ya riga ya zama sarki na 'yan dambe na Najeriya gabaki ɗaya.
Shugaban kasa.
Kasa na masu dambe na Najeriya. Aiki ne nan kallo don yana zuwa gidan wasa ya ga abin da bai cancanta ba ya kira na gidan wasa ya mar magana dan bai yi ba, to ya nemi sarkin dambe na Najeriya gabaki ɗaya.
Shugaban kasa 'yan dambe.
Shugaban kasa na masu dambe na Najeriya shi ne Mamman San Ali, gashi nan. Dan kan neme shi ka kai kukan ka shi in Allah da zai kira gidan damben ya karanta musu. Ku kuma yan dambe, abin da Sarkin Hausawa ya ce to mu gaya muku, ku sani ku riƙe sana'anku da muhimmanci.
Kuma a biyayya.
Ku riƙe wannan sana'a tamkar shi ne sana'an ku, ku da wani abin da ya wuce wannan. Ku riƙe wannan, shi ne uba, shi ne uwa a gare ku, don shi ne shugaban ku na yan dambe. Dukkan wani damuwan ku ya kasance kuna tare da shi, ko daga gidan wasa ko kuna da damuwa da yan kallo ko sauransu, ku kasance kuna da mai ladabi da biyayya mai yi mar koke. Don mutum ba zai zanna a kan sarauta ba koke ba, dole ku dinga kamar complain naku. Shi kuma in Allah ya da an yi mar huduwa an ja mar kunne da ya amsa muku a duk lokacin da kuka kawo koke ya duba ya gani, don ya cancanta ya sa baki, zai cancanta ya sa baki, don wanda zai zannar da ku ne ya sasanta ku, ya zannar da ku ya sasanta ku. Ku riƙe shi da muhimmanci. Wannan abu da kuke gani an ɗauke shi da muhimmanci. Har gwamna ya san da wannan al'amari, sarakuna da dama sun san da wannan al'amari, kuma akwai alƙawura da wanda shi ne martaba Sarkin Hausawa ya yi muku. Za ku ji daga bakin wannan sarkin fada wanda sun tattauna ne da sarkin fada kafin in zo, har ya ba wa sarkin fada da umarni da daman cewa dan ya zo shi ma ya gabatar da wannan umarni da ya bashi da sako. Ba tare da bata lokaci ba zan gaggauta haɗa ku da sarkin fada don ku ji saƙon da sarki ya aiko ku da shi. Na farko ni kuma a matsayina na Sardaunan matasa ina kira da dukkan 'yan dambe da dukkan matasa da suke zuwa gidan wasanni, ba ma wasan dambe ba, zuwa wasan drama, wasan ƙwallo, don Allah dan Annabi mu dinga kiyayewa. Mu bi doka da umarni don Allah na iyayen gidanmu daga hukumomi zuwa sarakunanmu, mu zama masu ladabi da biyayya. A duk lokaci da za mu je irin wajen wasa na nishadi, mu ɗauke shi wasa ne na nishadi. Mu ajiye gaba da fasifa da bala'i. Kaga mutum yana zuwa gidan wasa ya ɗauko wuka ko ƙaho ko wani abu, don Allah mu rage yawo da shi. Don Allah ina kira hankali da wannan, mu kiyaye wannan dokoki. Kuma ba na biyu ina kira da matasa 'yan uwana, don Allah don Annabi mu rage shaye-shaye. Mu mai da hankali, mu duba mu gani yanzu ina sabbin, babu sabbin, duk sun mutu. Dan ma da su gashi yaƙi bai bar mu ba, ana bi ana kashe su. Mu ne fa manya, mu ne kuma iyayen ƙasar nan. Yaushe za mu zo?